Akan ce da shi ci, duka biyun kuma akan ce da su ɗanɗana. To shine a nan Mala ya ce jawazu akalil maraqi, halaccin cin romo, amma mu a Hausa sai dai mu ce me? Shan romo, domin mu abu mai ruwa ruwa sha muke ce masa ko? Wastihbabu akalil yaqatin, kuma mustahabbi ne cin kabewa da dangin dima irin su kanka, irin su gwanda, waɗannan suna shiga ƙarƙashin yaqatin. Idan amiya ne kai tsaye kabewa, kankana, kabewa, gwanda, an gane ko? Da makamantansu. To yana da kyau, mustahabbi ne mutum ya rinka cin kabewa. Za mu ji saboda me ya zama mustahabbi. Wa itharu ahli al-ma'idati ba'dihim ba'dan, kuma ana so ma'abuta kaɓaki masu cin abinci su rinka fifita shashin su akan shashi. Kana cin abinci sai ka ga nama, tura wa ɗan uwanka ya ci. Ma'ana idan a cikin kwano ɗaya kuke cin kenan. Wannan zaka ga Larabawa su suna da wannan karamcin gaskiya, amma mu kan sai dai ma ka daɗa sinkewa ka ɓoye. Amma su haka za ga mutum yana tattaro nama yana ta turo ma har sai ka ji kunya. Wannan yana daga cikin ɗabi'un karamci. Da haka ana son yin haka, mustahabbi ne. Wa in kanu difanan ko daifanan, ko da a ce baƙi ne kuwa, idza lam yakrah dhalika sahibu ta'ami, in dai mai abincin bai ƙi hakan ba. Ma'ana kuna cin abinci da mutum, ko da a ce shi ya sauke ka, kai baƙonsa ne, ka rinka tura masa nama. To amma idan ka fahimci ba zai so ba, to ba a so ka munana masa, domin tun da ya girmama ka, to kai kuma ka haƙura ka karɓi girman, kar kai abin da zaka sosa masa rai. To duk wannan abin da malam ya faɗa insha Allah zai zo a cikin karatu. Hadisi mai lamba ta 1324, hadithu Anas ibn Malik radiyallahu an, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Qala, Anas ya ce, inna khayyatan da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama li ta'amin sana'ahu. Wani tela ya gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga liyafar cin abincin da yayi masa. Mana ya shirya wa annabi liyafar cin abinci. To cewa khayyatan tela ya nuna sana'ar telanci da daddiyar sana'a ce, wanda malamai sun ce tun zamanin Annabi Adamu, Annabi Idris a tarihi shi ya fara yin dinki da allura, haka masana suke faɗa. Da haka kaga wannan ya nuna maka sana'a ce da daddiya, ita ma na duke ce tsohon ciniki ko kowa ya zo duniya ya tarar, kamar yadda ake wa noma kirari. To haka sana'ar ɗinki ma da daddiyar sana'a ce, kuma sana'a ce da ake cin halal da ita idan mai ita ya tsare ta kamar kowace sana'a. Kamar yadda ka sani, a kowace sana'a akwai halal, akwai kuma mai haram. In ka kiyaye ka'idojin kowace sana'a sai ka ci halal, in ka saba sai ka ci haram. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wace sana'a mutum zai riƙa wacce tafi taimaka masa wajen ya ci halal. Ayyul kasabi atyabu, wace sana'a tafi tsarki? Kala sai ya ce amalur rajuli biyadihi, sana'ar hannu tafi kowace sana'a tsarki. Amma fa in masu sana'ar hannun sun yi me? Sun kiyaye. Ita ce tafi sauƙin shiga haramun. Amma kasuwanci haram sai ya shiga ma baka sani ba. An gane ko? Amma sana'ar hannu yana da wahala haram ya shiga, ba ci akai baya shiga ba, amma yakan yi karanci. Shi yasa manzo Allah ya kawo ta a matsayin lamba ɗaya, ita ce sana'ar da aka fi cin halal. Amma in an kiyaye ka'idoji, an kiyaye alƙawari. An gane ko? To sannan sai manzo Allah ya ce wa kullu bai'in mabrur. Haka duk wani nagartaccen ciniki wanda babu magun magun a ciki, babu harƙalla, babu algus, to shi ma ana samun halal ta sanadiyarsa. To da haka dai masu sana'ar hannu a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sukan yi abinci su gayyaci annabi ci, kuma wannan ya nuna mana liyafar cin abinci sunna ne. Ka dafa abinci ka gayyaci wani mutum gidanka ya ci, wanda kake ganin girmansa kake mutunta shi. An gane ko? Shugabanka ne, malaminka ne, wani jagoranka ne, duk ba laifi ba ne.
Sahabbai sukan yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan karamcin, su girka abinci su ce Annabi ya zo ya ci abinci a gidansu. To Anas ya ce wani tela ya yi abinci ya gayyaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama liyafar ci, kuma ba tare da wani biki ba fa, haka kawai. Qala Anas ibn Malik, Anas dan Malik ya ce fa zahabtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ila zalika at'am, sai na raka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa cin wannan abincin. Annabi ya tafi da ni a matsayin dan rakiya. Wanda wannan ya nuna cewa halal ne in an gayyace ka cin abinci ka tafi da ɗan rakiya. Amma kamar yadda muka faɗa a baya, idan wanda ya gayyace kan kai kaɗai ya ce sai kuma wani ya rako ka, to in ka zo ba za ka shiga masa da shi gida ba, sai ka ce to na do da ɗan rakiya ya shigo. In ya ce ya shigo shi kenan, in bai ce ba sai ka ce to wani ɗan jira ne, ko ba haka ba? Anas ya ce faƙarraba ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama khubzan wa maraka. Sai shi wannan tela da muka je gidansa cin abinci sai miƙo wa Annabi, ya kusato masa da khubzan, gurasa. Abinci ne na Larabawa sunansa gurasa. Kar ka ɗauka gurasa yar Jakara. Eh, ba yar Jakara bace ba. Suna da abinci sunansa gurasa. Amma ba wannan bace, kar wani ya zo yana ruɗarka yana ai gurasa abincin annabawa. Wannan ta Jakarar ba ita ake nufi ba. An gane ko? To da haka sai miƙo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya kusanto masa da gurasa wa maraƙan da romo. Fihi, cikin roman akwai dubba'u, kabewa, wa qadidu, da tantakwashi. An gane ko? Kashi mai saukin taunuwa shine qadid. Fara'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ana zai ce sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattabu malamai suka ce idan ka ji an ce mutum ya ci gabansa in ana cin abinci, to abincin kala ɗaya ne. Amma idan abinci kala daban-daban ne kuma ya wawwatsu, to ba a cewa ka ci gabanka, ko ina ma ci za ka yi. Domin ka a rashin sa'a nama di yana gaban wani, ya zo zai cuce ka ya ce an ce fa ka ci gabanka. A'a, ina fata an gane. Manzo Allah da ya ce mutum ya ci gabansa, wa kul mimma yalika, to kuma gashi yana bibiyar inda ba gabansa ba kuma yana ɗebo wani abin na abinci yana ci. Sai malamai suka ce wannan ya nuna da ya ce ka ci gabanka in abincin iri ɗaya ne, na da gabanka ɗin da na can duk ɗaya ne, to baka da damar kuma da za ka rinƙa yawo cikin kwano domin gudun kada ka ƙazanta abincin. Kuma wannan yana cin karo da natsuwa da ladabi da hankali. Ƙala Anas ya ce falam azal uhibbu dubba'a min yawmi idhin, ban gushe ba ina son kabewa tun daga wannan ranar. To kaga wannan ita ce soyayya ta gaske. Anas ya ce tun da na ga Annabi yana cin kabewa shikenan ni ma na kulla nake ƙaunarta, saboda masoyina yana son ta. Amma Annabi yana son abu, kai kana tutiyar sansa kuma ba ruwanka da abin, wallahi ƙarya kake da awa soyayya kake. Annabi ya aje gemu, kai kana faɗa da gemu. Annabi ya ɗage tufafi, kai kana faɗa da ɗage tufafi. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, faɗa kake da shi, kuma wai tare da haka saboda rashin kunya wai kai ne masoyin Annabi. Ina soyayya take a nan? Da'awar soyayya dai. Wannan da'awar soyayya ce, ga soyayya ta gaske. Gaya min ranar da Anas ya buga mandiri da sunan san Annabi. Saboda ba soyayya Annabi bace ba wannan. Bai yi shi ba. Gaya min ranar da Anas ya zo yana wuri da zikirin dukan ƙirji. Saboda ba hanya Annabi bace, ba koyarsa bace. Gaya min ranar da Anas ya zo ya kewaye kyalle yana wazifa, ko shi ko waninsa cikin sahabbai, saboda wannan ba aikin Annabi ba ne, ba za su yi ba. Abdullahi dan Mas'ud fa ya je masallacin Kufa. Manzo Allah bai daɗe da barin duniya ba, sai je tarar da wasu mutane sun taru da yawa da shugabansu guda ɗaya. Kowa ya tara duwatsu a gabansa, ka ɗauka carbi yanzu. To shi shugaban nasu sai ya ce ku yi tasbihi goma goma, sai su hau subhanallah subhanallah subhanallah. In an gama goma sai ya ce ku yi tahlili goma, La ilaha illallah, la ilaha illallah, sai su irga. Abdullahi dan Mas'ud ya zugun yana kallon su, ya ce abun mamaki, mamakin gaggawar ku da bacewa. Annabi bai daɗe da barin duniya ba har ku canja? Mu da muka rayu da shi ba mu san wannan ba, bai mana wannan ba. Da haka a aƙidar sahabbai da maganganun sahabbai, haɗuwa ai zikiri tare, wani yana ba da umarni ana bi, ana irgawa, halaka ce, ɓata ce. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya gaya wa mutanen da ya tadda su a masallacin Kufa suna yi. Amma yau masu yin wannan abubuwan su suke cewa su ne masoya annabi, tare da kuma faɗa da suke yi da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na sunnoninsa, da canja musu fassarori da murɗa ma'anoninsu. A yau kai ka ɗauka annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da suke na bidiyo kamar yayi ba ruwan annabi da waɗannan abubuwan bai ma san da su ba. To da haka dai soyayya ta gaskiya tana sa ka so abin da masoyinka yake so. Amma soyayyar ƙarya ƴar jabu ita ce sai dai da awar soyayyar a baki, amma kana adawa da abin da kuma wanda kake cewa kana so ɗin yake so ko yake aikatawa. Manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, amma ba irin maganar da ba a gaya wa masu ƙoƙarin kwatanta sallar annabi. ‘Yan tsaf, ‘yan kaza, ‘yan kaza, ba abin da ba a faɗa. Kai ka ɗauka wannan baragadar ta sallah da suke yi irin ta annabi yayi. Kaga mutum ya shirum ya tsaya kamar mai kama agwagwa, wai sahun sallah yake, kafarsa ta kalli can, shi ya kalli can. Kamar irin motar nan da ta ci abin nan.
Ba da lada.
قال النووي، إمام النووي يتي جواز أكل المرق واستحباب أكل اليقطين Annabi yana bibiyar kabewa, yana tsitsinta daga gefen kwano, sai ce ja'altu ulqihi ilaihi wala at'amahu. Anas ya ce ni sai na daina cin kabewar, sai nake tattarawa annabi ina miƙa masa, ni ban ci ba. Ba wai dan baya son ci ba, sai saboda me? Girmamawa. Girmamawa, tunda annabi yana so, to bari in ta tara masa shi ya ci. Ya fifita buƙatar manzo Allah akan me? Tasa ta kansa. To kuma wannan shine ƙauna, wannan kuma shine sunna. To amma daga baya Anas kuma duk inda ya ga kabewa to fa baya kyalewa, sai ya ci dan koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Saboda Anas yayi imani da cewa Annabi ba zai ci abin da bai da amfani ba. Da haka da wannan in ka rantse cewa kabewa tana da amfani ba kai laifi ba, domin manzo Allah wahayi ake masa. Ba wai jira yake shi sai an je laboratory an auna da na'ura an gano. Allahn da ya halicci kabewan ne zai ce masa yi kaza, shikenan magana ta kare. Duk abincin da kaga annabi yana ci, wahayi ne Allah ya masa kan cewa abin nan yana da amfani, zai gina jiki, yana da lafiya, babu wata matsala. Haka ko kai yanzu ka rantse akan cewa kabewa tana da amfani, tana gina jiki, in aka ce wani likita ya gaya ma, sai ka ce likitan likitoci. Sai karanta wannan hadisi, magana ta kare. Da haka yau da wani zai zo ya ce maka ai kabewa tana kaza, tana cutarwa, tana kaza, in ka rantse ka ce ƙarya yake, ba kai laifi ba. Ya sai dai kai amma lafiyar kabewa annabawa ce. Da haka in ka ce kabewa abincin annabawa ce, nan ma baka yi laifi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kabewa. Wa fi riwaya, a wata riwaya da qala Anas annabi fama sunni ali ta'amun ba'du aqdiru ala an yusna fihi dubba'u illa suni'a. Ana zai ce tun daga wannan ranar ba a taɓa min girki a gidana ba, in dai ina da kuɗin da zan siyo kabewa a samun a ciki to sai na siyo. Soyayya kenan, sunna kenan, sunna kenan. To shine sai malai yake cewa fihi fawaidu, cikin wannan hadisi akwai fa'idoji. Minha, daga cikin fa'idojin, ijabatu da'awa, amsa gayyatar cin abinci.
Manzo Allah yana yin haka, da haka yin hakan addini ne, sunna ce. Wa ibahatu kasbil khayyati, kuma cikin wannan hadisin akwai nuna sana'ar tela sana'a ce halattacciya tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma sai dai a shawarce. Wani malamin mu ana bani labari, ba ni na gani ba, amma wani aboki na yake ban labari. Wani uba ne yake da ƴa za ta yi aure, sai take da saurayi da yake santa. An gane ko? To shi kuma ya yarda da wannan malamin, sai ya ce wa saurayin ya je wajen malamin, shi malamin ya yi masa interview. Sai ya roƙi arzikin malamin ya ce mai neman ƴata zai zo wajenka, da Allah malam a bincika min shi. Sai ya ce to. To aka ce da saurayin ya zo, sai malam yake tambayarsa me sana'a ka? Sai ya ce tela ne ni. Sai ya ce to ka nemi sana'a. Ba yana nufin ba sana'a ba ce. Dan gaba ku lura akwai sana'o'in da na matasa ne. In ka tsufa ba a yi da tsoho wannan sana'ar. Duk iya ɗinkin ka in ka tsufa ba za a kawo ma ɗinki ba. Sana'ar a daidaita sahu ta matasa ce, in ka tsufa kawo a daidaita sahu ba za a hau ba, za ga kaucewa ake yi, saboda ba sana'ar tsofaffi ba ce, ta yara ce. To ire-iren waɗannan sana'o'in ba wai ba sana'a ba ce, so mun taɓin kama sana'a ne, zamani ne ya zo da su. A da sai ka tsufa ka mutu kana tela, ana kuma kawo ma ɗinki. Amma yanzu zamani ya canja, saurayi shi yake telanci, da ya ɗan ɗaga nemo wata sana'ar bawa yara, ta yara ce. An fahimci wannan? Dan kada ka tafi ka ce to ai malam ya ce a makaranta telanci sana'a ce, kawai ka je ka bar rarraje mata. To zamani zai zo ya wuce a bakka, ka zo ka buɗe shago ka wuni ba wanda zai kawo maka ɗinki, saboda sun koma wajen yara. Galibi sana'o'i ne na matasa. Wa ibahatul maraqi, kuma a cikin wannan hadisin akwai halaccin shan romo. Wa fadilatu akli dubba'i, da kuma falalar cin kabewa. Wa annahu yustahabbu ayyu habba dubba'u, kuma an so mutum ya so kabewa. Wa kadhalika kullu shay'in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhibbuhu, haka duk abin da ka san Annabi yana so to an so kai ma ka so shi. Wa annahu yahrisu ala tahsili dhalika, kuma ka zamo kana kwaɗayin san samun haka, kamar yadda Anas yake yi. Tun daga rana ya ce ba sake masa girki a gidansa ba, inda yana da kuɗin siyan kabewa kuma za a samu kabewar sai ya siyo an sa. Wa annahu yustahabbu li ahli al-ma'idati itharu ba'dihim ba'dan, kuma an so ga masu cin abinci tare shashin su ya rinka fifita shashi ta hanyar mika masa abinci wanda yake mai daɗi, irin yadda Anas yake tsuntsunta kabewa yana miƙa wa Annabi. Idza lam yakrahahu sahibu ta'ami, in dai mai abincin ba zai ga abin da kai masa ba daidai ba ne. Yace wa amma tatabbu'ud dubba'i, amma da aka ce Annabi yana bibiyar kabewan nan min hawalai safha, a gefen akushi, fa ya tamilu wajhaini, wannan zai iya ɗaukar fuskoki guda biyu. Ahaduhuma min hawalai janibihi wa nahiyatihi min as-safhati, zai iya yiwa da aka ce gefe ana nufin gefen na ɓangaren sa, ba na ɓangaren abokin ciyayyarsa ba. La min hawalai jami'i jawanibiha, ba dukkanin shashin kwanan ba. Faqad amara bil akli mimma yali al insan, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce ka ci gabanka. Wasani, fassara ta biyu da malamai suka yi wannan kalma, ay yakuna min jami'i jawanibiha, zai iya yiwa ta ko ina Annabi yana mika hannu ya ɗebo kabewar gabansa da kuma gaban abokin ciyayyarsa. Wa inna ma naha zalika, sai dai ya zama abin da yasa Annabi ya hana a wancan hadisi, li alla yataqazzarahu jalisuhu. In ka san abokin cin abincinka, in ka ne masa wannan tsince-tsincen zai kyamaci haka, zai ji ba daɗi, to kar kai abin da zaka sanya masa kyamatar abincin da jin ba daɗi. To shi ko wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yataqazzaruhu ahadun, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani wanda yake kyankyamin sa. In dai kai mai imani ne, san ma duk abin da ya fito daga ɓangaren sa kake. Bal yatabarrakuna bi atharihi, sahabbai ma har neman albarka suke da abubuwan da suka fita daga jikin Annabi, irin wanda koda daga jikinka ya fita kyaman naka kake. Yanzu majinarka, kakinka in ya fita daga bakinka, za kuma ka so ka sha? Kai da kanka kyaman naka kake. Jininka ya fita daga jikinka, aka yi maka shashawa ko aka yi maka ko ka ji rauni, zaka tsotsa? Kyankyamin naka kake yi. Miyanka in ka zubar ka zo ka lashe, kyankyamin naka kake. Da sonanka kyankyamin sa kake. Amma manzo Allah duk waɗannan nasa ba a kyankyamin su, domin ba abin kyankyamin ba ne ba, dan ba irin na kowa ba ne ba. Duk wani shehi da kaga ana shan yawunsa, ko ka yadda ko kakka yadda, an daidaita shi da Annabi ne.
Tare da kuma ƙarya ne, ba daidai yake da annabi ba. Ba yadda za a yi miyan wani ɗan adam ba annabi ba kuma ya zama kamar na annabi. Kai, manzo Allah ko sauran annabawa miyansu ba irin nasa ba ne. Ƴaƴansa miyansu ba irin nasa ba ne, dan ba a shan na ƴaƴansa. Nana Fatima ba wanda ya sha miyanta cikin ƴaƴanta. Hassan da Husaini ba wanda ya sha miyansu dan neman albarkar su, amma shi man tare da suna da albarkar, amma manzon Allah ne kadai ake wa haka dan nasa daban ne. Amma shehunnai sai da suka cuci mutane, suka ɗora kansu a kujerar annabi dan ai musu irin abin da ake wa annabi, dan yi wa annabi hasada. Shehu Ibrahim hacca yayi da za a ɗau hotonsa wai a je a wanke dodon hoton, za a ga taro da taro shi annabi ne. Walau sawwaruni fil haqiqati lam yarau siwa shakhsi mahbubin bihi natamatta'u. Da za su ɗauki hoto na, in ji shi, shi Shehu Ibrahim yake faɗa, wai haƙiƙani a je a wanke dodon hoton, to za su ga ni suka ɗauka, manzo Allah suka ɗauka. Yasa da yawan su zaka ji suna cewa Shehu Ibrahim annabi ne. Shi ya koya musu wannan. In sun ce ƙarya ne, wannan baitin ba nasa ba ne? Walau sawwaruni fil haqiqati lam yarau siwa shakhsi mahbubin bihi natamatta'u. Da za su ɗauki hoto na 100% su je su wanke dodon, za su ga ba abin da za su gani sai hoton manzo Allah wanda da shi muke jin daɗi. Kuma haka ya ce in an je Makka da Madina ma ƙanshin sa ake zuwa a shaƙo. To shi yasa zaka ga duk waɗannan abubuwan da ake cewa annabi ake yi wa, sai a zo ana yi musu, sai a zo ana yi musu. In an yi magana cibi ya zama tsari. To da haka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda yake kyankyamin sa, domin babu abin kyankyami tattare da shi. Faqad kanu yatabarrakuna bi busaqihi, sahabbai sun kasance suna neman albarka kakin majina annabi, yawunsa, wa nukhamatihi, da kakin majinarsa, wa yatadallakuna bidhalika wujuhahum, kuma su mulke fuskokinsu da shi, sai ma fuskar ta ƙara kyau, ta ƙara ƙanshi. Wa shariba ba'dhum bawlahu, kai wasu ma daga cikin sahabbai sun sha bawlin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'dhum damahu, wasu ma sun sha jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sai suka ƙara lafiya. Amma wallahi I'm very sorry, ka sha tsarin shehu zaka gane kuranka. In ka tsinke da gudawa aka kai ka asibitin zana, billahi lazi ba wata ƙwayar da za ta tsaya, kuma ka sha guba, kuma ka je lahira Allah ya sa mala'iku su casa ka in ka yadda ka mutu ta sanadiyar haka. Domin da kai da wanda ya sha guba duk ɗaya ne, dan guba ne. Wa ghairi zalika, da ma wani haka, mimma huwa ma'rufun, na daga abin da yake sananne, an azimi itina'ihim bi atharihi, na girmama kulawar da sahabbai suke bawa gurabe na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, allati tukhalifuhu fiha ghairuhu, wanda duk wanda ba shi ba a cikin irin waɗannan ba kamar sa ba ne ba. Ba wanda zaka sha fitsarin sa, ba wanda zaka sha jinin sa, ba wanda zaka tarma jinin sa ka shafa jikinka. Manzo Allah kadai ake wa haka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bi abi huwa wa ummi. To sannan wa dubba'u huwa al-yaqatin. Ad-dubba'u kabewa shine dai al-yaqatin, ko kace dubba ko kace yaqatin. A Qur'ani, a qira'ar Nafi'u, riwayar Warshu, qira'an Nafi'u akwai suratu Yaqatin ko? Wace ce suratu Yaqatin? Safati. Wa ambatna alaihi shajaratan min yaqatin. To da haka a Warshu suratu Yaqatin sunanta, amma a Hafsu yake ce da ita suratu Safati. Wa huwa bil maddi, kalmar dubba'u ane mata madda wajen fada. Hadha huwa al mashhur, wannan shi yafi shahara. Wa haka al Qadi Iyad fihi al qasr, amma al Qadi Iyad ya hakaito cewa Laraba a wani kaulin sukan ce dubba dubba, babu madda. Alwahidatu dubba'atu aw dubbatu, mufradinsa shine dubba'atu bitta'i aw dubbatu shima bitta'i, jam'insa shine dubba'u biduni ta. Babu akalil qithai birrutabi, babin da yake magana akan cin yalo tare da dabino ko alqitha. Waɗansu malaman sun ce qitha shi ma ƴaƴan dima kamar kankana, an gane ko? Wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qitha ƴaƴan dima, kabewa ce, kankana ce, gwanda ce, Birrutabi, tare da kayan gwari, ɗanyen kaya, su ne su yalo, an gane ko, su goba, su ɗata, waɗannan duk su ne rutab. Rutab, su mangwaro, duka za su shiga ƙarƙashin rutab. To daka ana iya cin waɗannan abubuwa a tare da juna. Kun san akwai abubuwan da ba a so ka haɗa su wajen ci saboda ɗabi'ar su ta bambanta. Akwai kuma wanda ba laifi ba ne in ka ci su tare. Akwai wanda in ka ci ɗaya yanzu, to kar ka ci ɗayan sai zuwa anjima. Kamar dabi abin nan, kifi da nono. Yaso da dama ba haramun ba ne, amma yau da gobe ce ta tabbatar ba kowane jini ne yake karɓar ƙarni na nono da ƙarni na kifi a lokaci ɗaya ba, yana iya haifar da cuta a jiki. Masana a da sun ce yana daga cikin inda ake samun cutar kuturta ko cututtuka na fata, haɗa nono da kifi a lokaci guda a ci su babu tazara. An gane ko? Kuma akwai da yawa daga cikin mutanen da suka tabbatar da in sun ci ɗin suna ganin
Shari'a musulunci akwai haɗa su lokaci guda, ba wai don haramci ba, don
kada ka cutu a lafiyarka. Akwai kuma abin da ba laifi ba ne dan ka haɗa su ka ci su a tare da juna. To daga ciki akwai qissa, ƴaƴan dima, birrutabi da kuma ɗanyen kaya, su ne kamar abubuwan da muka ambata. Hadisi mai lamba ta 1325, hadisu Abdullahi ibn Ja'far ibn Abi Talib. Hadisin Abdullahi dan Ja'far dan Abu Talib. Ja'far yayan Sayyidina Ali ne, uwa ɗaya uba ɗaya, shi ma ɗan Abu Talib ne. Yayi shahada a yaƙin Mu'ta, yana cikin kwamandoji da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nada suka je gazwatu Mu'ta, da Ja'far da Abdullahi ibn Rawaha, an gane ko, da Zaidu dan Harisa. Su uku su ne kwamandoji. Manzo Allah ya ce in wane ya mutu wane ya karɓa, in wane ya mutu wane ya karɓa, in wane ya mutu wane ya karɓa. Duk su ukun sai da aka kashe su. A ƙarshe sai Khalid ibn al-Walid ya karɓa. To shi kuma Khalid da ya karɓa, da ya ga wutar yaƙin tayi wuta, sai dabara kawai yayi walankeluwa da sojojinsa ya dawo da su gida. Domin yana daga cikin ƙwarewar kwamanda, in ya ga za a yi masa barna da yawa to ya gudo da sojojinsa. Yadda tafiya take jarumta, guduwa ma a wani lokaci jarumtacce. Shi yasa da Khalid ya dawo sai wasu suke tsokana suke ce masa farrar, mai gudu a filin daga. Sai manzo Allah ya ce a bal huwa karrar, ba mai gudu ba ne, mai kwantan bauna ne, ja da baya ga rago ai ba tsoro ba ne. To wannan Jafar ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, wannan hadisin ɗansa ne Abdullahi ɗan Jafar ɗan Abi Talibi. Qala ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ya'kulu ar-rutaba bil qithai. Naga annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cin rutab, ɗanyen kaya, bil qithai, da ƴaƴan dima a haɗe. Ya sha kankana, ya ci, ya sha mangwaro, ya ci ɗata, ya ci yalo, an gane ko, duk a lokaci guda na ga annabi yana haɗawa. Daka ita sunna bata takaita kawai a sallah da azumi da zakka da hajji ba, har a ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wasallama da al'adunsa na yau da kullum akwai sunna. Annabi yana sa kaya iri kaza, wannan ma sunna ne, sai kai koyi da shi. In kai koyi da shi da niyyar koyin Allah sai ya baka lada, ba wai dan rigar ba, a'a, dan niyyar koyi da annabi. Annabi yana cin kaza, to in ka ci da niyyar koyi da shi sai Allah ya baka ladan koyin, ba wai cin ba. Domin John ma sai ya ci, amma shi bai da lada. Ko wani wanda bai ma san abin ba sai ya ci, to kaga shi bai da lada. Amma kai da ka ci ka san annabi ya ci, shi yasa ka ci dan koyi da shi, to sai a baka ladan koyin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Gwargwadon niyyar ka gwargwadon ladanka. Qala al-hafiz ibn hajar, ibn hajar ya ce a cikin Fathul Bari da ya zo sharhin wannan hadisi, ya ce qauluhu ya'kulu ar-rutaba bil qithai, da ya ce ya ga annabi yana cin rutab da qitha, danyen kaya da ƴaƴan dima, waqa fi riwayati Dabarani, a riwayat Dabarani ya zo kaifiyatu akalihi lahuma, yadda annabin yake ci. Fa akhraja fil awsat, Imam Dabarani ya fitar a cikin Mu'jamul Awsat min hadisi Abdullahi bin Jafar, shi ma dai hadisin Abdullahi dan Jafar ɗin nan, kala ya ce ra'aitu fi yaminin nabiyyi qissa'an, Sai na ga ƴaƴan dima a hannun dama annabi, ko dai kankana ko gwanda, an gane ko? Wa fi shimalihi rutaban, a hannun hagunsa kuma sai na ga ɗanyen kaya, yalo ne, gauta ne, ɗata ce, ɗinya ce, ire-iren waɗannan. Ya akulu min za marra wa min za marra, in annabi ya ci wannan sai kuma ya juya ya ɗebi wancan shi ma ya ci a lokaci guda. To kaga yadda cin ya kasance kenan. To amma sai dai wa fi sanadihi da'afun, a sanadin wannan hadisin da ya zo da wannan kaifiya akwai rauni. An gane ko? Wa fi nasa'i, ya zo a cikin sunan na Imam Nasa'i bi sanadin sahihin, da sanadi ingantacce, an Aisha, daga Nana Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda, tace annan nabiy sallallahu alaihi wasallama akala al-bittikha bir-rutabi, annabi ya ci kankana tare da kwarran abubuwa kamar yalo din ko ɗata ko makamantan haka. Wa fi riwaya, a wata riwayar lahu, ita ma dai ta Imamun Nasa'i, jama'a bainal bittikhi war rutabi jami'an, annabi ya hada ne a tare yana ci. An gane ko? To sannan Ibn Majah ya rawaito hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, tace aradat ummi tu'alijuni lisumnati litudkhilani ala nabi sallallahu alaihi wasallama, famastaqama laha dhalika hatta alajuni bighairi shay'in fa at'amuni alqitha'a bitamri fasamintu alaihi ka ahsani shahami. Aisha tace lokacin da mahaifiyata za ta shirya ni irin shirin da ake wa amarya, mana an kusa a tare a yi bikinta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin da aka ɗaura auren Annabi da Dana Aisha sai da aka yi wajen shekara 2 ba a tare ba. To shine Aisha take cewa ko ma sama da haka, Annabi ya aure ta tana yi shekara 6 kamar yadda ya zo a ruwaya, ya tare da ita tana yi shekara 9, kaga tazarar shekara nawa? 3 ma kenan. To lokacin da Annabi ya aure ta tana yarinya karama, bata gama girma ba. Kamar yadda malaman musulunci suka ce ko jaririya ana iya ɗaura mata aure, amma tariyar sai a jira sai ta yi me? Sai ta girma. To Aisha tana yi shekara 6 aka ɗaura auren, amma sai aka jira ta ƙara girma, ta ƙara tasawa, sannan sai a tare. To shine sai da ta kai shekara 9, to sannan jikinta ya ƙara girma. To sannan duk da haka Aisha ta gaji mahaifinta Abubakar. Abubakar tsamurarren mutum ne, bai da ƙiba, tsamurmuri ne. Aisha da kanta tana faɗa, kamar yadda shi kansa ma Abubakar ya faɗa a wani hadisi da Imam Bukhari ya rawaito, zani baya zama a ƙugunsa. Kun san mutum in ramarsa ta yi rama, wandansa me yake yi? Zamewa, saukewa yake, sai yana ɗaukewa. To sayyidina Abubakar sau da dama in yana tafiya zaninsa saukewa yake ja ƙasa, sai yana jawowa yana mayarwa. Saboda me? Saboda sirirantarsa, siriri ne, bai da ƙiba. To Aisha ta gaji mahaifinta ta wannan fuska. To da aka zo za a yi mata biki, sai ake so a kiwata ta, ta ɗan daɗa kumari dan a kai ta gidan miji da kumari. Yanzu zaka ga ƴan mata suna wannan, an kusa biki za a ci a shasha ka fashe ko? To Aisha ta ce lokacin da ake so a ɗan kiwata ni in daɗa kumari dan ai biki na a kai ni gidan miji, mahaifiyata ta yi ta neman abubuwan da ke sa ƙiba, amma bata samu ba. A ƙarshe sai kankana da dabino ta rinƙa bani ina ci. Ta ce sai na yi ƙiba na yi ɓulɓul. An gane ko? Shi ne take cewa
Amin.
Aradat ummi tu'alijuni lissumnati, mahaifiyata ta so ta kiwata ni dan in yi teɓa, in yi ƙiba, litudkhilani ala nabi, dan ta kai ni gidan annabi da ƙiba da kumari. Tace famastaqama laha, bata samu ba zalika abin da za ta yi hakan, hatta akaltu rutaba bil qithai, sai da na rinka cin kwarran abubuwa da ƴaƴan dima, fasamintu ka hasani sumnatin, sai na yi ƙiba, ƙiba kyakkyawar ƙiba, ba ƙiba wacce kuma za ta sa ni in yi muni ba. Da haka wannan yana daga cikin amfanin haɗa waɗannan abubuwa, suna sa me kumari da ƙiba. To kaga idan ƙiba ta yi maka yawa kuma ka je kai ta bankar kankana ko gwanda, to baka shirya cewa ka rame ba, haɓaka za ka yi ta yi kamar farashi a Najeriya.
Ƙara ma lafiya.
A ruwayar Imam Nasa'i har ila yau daga dai hadisin Aisha tace lamma tazawwajani nabiyyu ala juni bi ghairi shay'in, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ni basu tanada ni da kintsa ni ba da wani abu. Fa at'amuni alqitha'a bitamri, sai suka rinka bani ƴaƴan dima dabi abin nan kankana da gwanda da irin suka bewa din, bitamri suna hada min da dabino ina ci. Fasamintu alaihi, wannan ne yasa nayi kiba, ka ahsani shahmi, kamar kibar da bata muna na mutum, kibar da mai lafiya yana buƙatar gwargwadon irinta, domin akwai ramar da in ta yawa kuma ta rashin lafiya ce, kiban ma kuma in ta yawa ta cuta ce, to tsaka tsaki. A wata ruwayar ta Abu Nu'aym a cikin At-Tibb, ta wata fuskar dai hadisin Aisha har ila yau tace annan nabi sallallahu alaihi wasallam amara abawaiha bidhalika, annabi ne ma yace wa iyayenta su yi mata wannan kiwon, su rinka bata kankana ko gwanda ko kabewa, kuma suna bata dabino tana ci, za ta yi kiba. Manzo Allah ne ya faɗa kamar yadda wannan ruwayar ta nuna. A wata ruwayar ta Ibn Majah, hadisin Ibn Busr, annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana yuhibbu az-zubda wat tamra, annabi yana son kindirmo kuma yana son dabino. Shi ma abinci ne, lafiyayyen abinci mai gina lafiya, kuma abincin alfarma. Ka sha lafiyayyen nono kuma ka ci dabino. A wata ruwayar ta Imam Ahmad daga hanyar Ismail ibn Abi Khalid daga babansa yace dakaltu ala rajulin wa huwa yatajamma'u labanan bitamrin, na shiga wajen wani mutum sai na tarar da shi yana cin kindirmo, yana shan kindirmo da dabino. Faqala, sai ya ce da ni udnu, matso mu ci, fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sammahuma al-atyabaini, domin annabi ya kira su da daɗaɗan abinci guda biyu, kindirmo da me da dabino. Wa isnaduhu qawiyyun, sanadin wannan magana tana da ƙarfi. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya faɗa a sharhin da yawa Sahih Muslim da yazo kan wannan hadisin a Minhaj kenan, yace fi hadisil babi jawazu akli shay'ain min al-fakihati, cikin hadisin babin nan akwai halaccin cin nau'i biyu na kayan marmari wa ghairihi ma da ma waninsu ma'an a tare da juna, ma'ana ka ci kayan marmari guda biyu a lokaci ɗaya. Wannan hadisin ya nuna haka, musamman ma wanda hadisin ya ambata kaza da kaza, kaza da kaza a haɗa, kamar ka ce mutum ya ci lemo ya ci ayaba, ko ya ci gwanda ya ci kankana a lokaci guda. Wajawazu akli ta'amaini ma'an, kuma akwai halaccin cin nau'i biyu na abinci. Dabino abinci ne, kindirmo ma abinci ne, kowanne ana ci a rayu, to amma ka haɗa da haka halal ne, ana iya haɗa abinci guda biyu a goya, kamar tuwo da miya, ko tuwo abinci ne mai zaman kansa, miya ma abinci ne mai zaman kanta, ko in miya ta ji haɗi ana iya shanta a zauna ba tuwo, ko ba haka ba? Tuwo kuma ana iya kwaɗa shi da mai, ko in wuya ta wuya ma ana iya cin sa gaya a kora da ruwa. Baka sani bane, mu muna almajirai, in muka rasa miya gasa tuwon muke yi a wuta, sai ya kanza kanza ka ji kamar biskit biskit, da haka ake cinye tuwo. Eh. To sannan wa yu'khadhu minhu jawazu at-tawassu'u fil mata'imi, daga nan ne aka samo idan mutum yana da wadata ai masa abinci wadatacce kala kala daban-daban, dan kada wani yazo ya ce duniya ta ruɗe ka saboda ya ga an kawo ma abinci kashi kashi, nan naman kai, nan naman kayan ciki, nan kaza, nan kaza, ya ce kai wannan anya kuwa. Annabi yana yin haka inda wadata. Manzo Allah wato annabi sallallahu alaihi wasallam in ka bi rayuwarsa zaka zauna lafiya, ciki lafiya baka lafiya. Rayuwa ce babu tursasawa kai. Ranar da annabi yake da kuɗi gidansa a ci daɗi, ranar da babu kuɗi kuma a ci dabino a sha ruwa a kwanta. To in ka ɗau rayuwarka haka sai a zauna lafiya. Amma ka ce kai kullum sai ka ci daɗi, an yi ciniki ka ci daɗi, ba kasuwa ka ce sai ka ci daɗi, to za ka kai kanka kabaro. Idan kiɗa ya canja dole rawa ta canja. To da haka ake morewa duniya. Amma za ka ga wani me yasa yayi sata? Saboda shi ba iya cin abinci ba nama, ya saba wa kansa sai da nama. A'a, me zafi? Inda kuɗi a ci nama, ba kuɗi fa a haƙura a ci kazar buzu, gurasa kenan da kuli-kuli, ko ba haka ba? To da haka wannan ita ce rayuwa. Amma ka ɗauka dole kullum kai sai kayi kaza, wallahi baka isa ba. Kai kanka yin ka aka yi fa.
Allah ne ya yi ka, sai yadda yake so ya ganka, ba yadda kake so kake ganin kanka ba. In tike maka magana, ko shugaban ƙasa ba fa yadda yake so yake gani ba, yadda aka shirya masa yake gani. Saboda ɗan adam ba shi ya kansa ba, Allah ne ya yi shi. Wata rana zaka tashi ka ji kana ciwon kai, san ka ne? Amma Allah ne zai ce da mala'ika, murɗa masa noti, sassauta masa shi, dan ya gane cewa ba shi ya kansa ba, juya shi muke, ba shi yake juya kansa ba. Ka fito duk kana cika duk umarninka ake jira, kai ne shugaban ƙasa, sojoji umarninka suke jira, 'yan sanda, kowa umarninka yake jira. Amma idan Allah ya ga dama sai ya ce a kwance ma ciki, yau zawo muke so mu ga kana yi. Kuma dole kana shugaban ƙasa, kana dole a daddakatar da wata ziyara saboda ka aje excellency yana zawo. To amma saboda sitirtawar Allah ba wanda zai gane. In ka sha Flagyl ɗinka sai kai ta muzurai, nan ku akwai matsala a cikin. To idan ɗan adam ya yadda cewa ba shi ya kansa ba, yinsa akai, sai yadda ake juya shi ake so, sai ya zauna lafiya. Amma kana jin ka isa, dole sai abin da kake, wallahi baka isa ba, kuma kai ka san ƙarya kake yi. To da haka mu gane wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa akwai sauƙi a ciki. Inda wadata a ji daɗi, in ba wadata a tafi yadda hali ya kama. Wannan ita ce rayuwa. Da haka Imam Nawawi yake cewa a cikin wannan hadisi akwai halaccin yalwatawa cikin abinci in akwai dama. Wala khilafa bainal ulama'i fi jawazi zalika, babu saɓani tsakanin malamai ko cikin halaccin haka. Wa ma nuqila anis salafi, duk wata magana da kaji an rawaito daga magabata, min khilafi hadha, sabanin wannan, mahmulun alal karahati man'an li'tiyadi tawassu'i wat tarafuhi wal ikthari li ghairi maslahatin diniya. Duk wata magana da zaka ga magabata suna kushe irin haka, suna kushewa ne dan kar mutum ya zarme. Akwai a ƙasashen Larabawa, a nan ne zaka ga zarmewar. Su can babu almajirai, da haka mafi yawan bolar ƙasashen Larabawa 85% nama ne da shinkafa. Ko sau ɗaya ka taɓa zuwa aikin haji ko umara zaka shaida haka. Za a kawo abinci, daman su ba za a kawo abinci daidai cikin mutum ba, cub ake kiɓo shi, nama ne iya yadda in naman kaɗai ka ci ya ishe ka. To kuma idan aka gama haka za a tarkata, ba inda za a kaiwa, sai a je a zuba a shara. To irin wannan ne malamai suke tsawatarwa, ka dafa daidai cikinka, daidai abin da za ka ci. In ka dafa komin nau'in abincin, in dai za a ci a ƙoshi ya wadata ba tare da an yi almubazzaranci ba, ba tare da an zubar ba, me illar haka? Babu. To amma irin wulakancin da zaka ga mawadata su ne wa kaza, ai mata tsakura ɗaya a je a zubar, wannan almubazzaranci ne, Allah baya so. Wala tubazzir tabdhira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Wa qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi Abu Abdullah ya ce yu'khadhu minhu jawazu mura'ati sifati al-at'imati wa taba'iha. To daga wannan hadisin za mu kula da cewa ba kowane abinci ake haɗawa ba fa, sai wanda ɗabi'arsu take iri ɗaya. Ƙaramin misali don ku fahimta, shan ruwan sanyi da ruwan zafi a lokaci ɗaya. Akwai mutumin da yanzu zai gama shan ruwan sanyi kuma yanzu zai sha shayi. To zaka jefa kanka cikin bala'i, saboda haɗawa kanka kashi kake yi. Ƙaramin misali, masu hankali suna cewa, ko masu misali suna cewa, ka ɗauko kofin tangaran ka zuba masa ruwan sanyi ƙau, wanda sanyin ya kai sanyi, a lokaci guda ka juya ruwan sanyin, zuba masa na zafi, ka ga me zai maka, me zai yi? Fashewa zai yi. Saboda ɗabi'ar ta sha bamban, ba a haɗa su. Duk abinci mai ɗabi'ar zafi to ba a haɗa shi da mai ɗabi'ar sanyi a lokaci ɗaya. Sai dai masu ɗabi'ar sanyi, su duk fruits, kayan marmari, ɗabi'ar sanyi ce da su, da haka su ana iya haɗa su. Amma yanzu ka ci kankana ka haɗa da barkono, to ka haɗa faɗa, saboda shi barkono ɗabi'ar zafi ce da shi, yaji ne. Ita kuma kankana ɗabi'ar sanyi ce da ita. To wannan yana rikita maka system ɗin jikinka. Yana daga cikin abin da yake rikita jiki, a rasa gane wace cuta ce take damunka. Kai ne ka disconnecting system ɗinka, ka lalata shi ga yadda Allah ya tsara. To shi yasa za ku ga masu hikima suna cewa ba laifi ba ne ka ci abu mai sanyi ka sha mai zafi, amma ka ba da tazara, jikin ya gama karɓar ɗaya nau'in ya lafa, to sannan sai ka ɗora masa ɗaya. Amma kana ci tare, to zaka rikita kanka. To shine Imam Al-Qurtubi ya ce cikin wannan hadisin akwai halaccin lura da sifofin abinci da ɗabi'ar su a wajen amfani da su.
Alal wajhi la'iq biha, bisa ga sifar da ta dace, ala qa'idati tibbi, bisa ga dokoki na likitoci na kiwon lafiya. Li'anna fi rutabi, domin a cikin rutab, an gane ko, ɗanyen kaya, hararatun wa fil qisa'i burudatun, a cikin wannan akwai zafi, a cikin wancan akwai sanyi. To da haka wancan abin da yasa annabi yake bi ma ɗaya da ɗaya, saboda ɗayan ya sauƙaƙa ɗayan, amma baya nuna tare da juna. In haka ne, malamai suka ce sai dai kafin a sa shi a ciki, ruwan sanyi da ruwan ɗumi sai kai mixing, ga lokaci za su iya shiga tare, ba matsala. Amma ka sha wani sannan ka sha wani babu tazarar lokaci, to wannan shi zai iya kawo rigima. Fa iza ukila ma'an i'tadala, in an ci su tare da juna ba matsala, za su tafi daidai da daidai. Sanyin wancan bai danna zafin wancan ba, zafin wancan bai danna sanyin wancan ba, sun ta shiga a daidai. Wa hadha aslun kabirun fil murakkabati min al adwiyati, wannan kuma sirri ne babba hatta wajen hada magunguna. Hatta magani da kake gani, sai an kalli nature ta kowane sinadari kafin a hada. Akwai sinadarin da in ka hada shi da wani, a madadin ya zama magani, guba zai zama, cutarwa zai yi. Ina fata an gane. Wa tarjama Abu Nu'aym fi tibbi, Abu Nu'aym al-Asbahani yayi tarjama, ma'ana ya faɗi title a cikin littafin ɗibbu, sai ce babul ashiya'i allati tu'kalu ma'ar rutabi liyadhhaba dararuha ko dararuhu, babin da yake bayani akan abubuwan da ake cin su tare da abubuwa masu ɗabi'ar sanyi, irin ɗanyen kaya, korayen abubuwa, dan su tafi da cutar wasu. Fasaqa hadha alhadisa, sai ya kawo wannan hadisi, sai ce lakin lam yadhkuru ziyadata allati tarjama biha, wa hiya inda Abi Daud fi hadisi Aisha bi lafzi kana yakulu al-bittikha bir-rutabi. An gane ko? Fa yaqulu yukassiru harra hadha bi bardi hadha wa barda hadha bi harri hadha. Manzala yana faɗa yana ci ne dan sanyin wancan ya karya masa zafin wancan, zafin wancan ya karya masa sanyin wancan. To sannan biddiq, kankana, kamar yadda muka faɗa ko, akan ce dibbiq, an gane ko? A larabci ko ka ce dibbiq ko ka ce biddiq, duk ma'anarsu ɗaya ne. Babun nahayul akli ma'a jama'atin an qirani tamrataini wa nahwihima fi luqma illa bi izni ashabihi. Babun da ya hana idan ana cin abu mai loma loma ko guda guda, kar ka rinka haɗa bibbi bibbiyu sai ka sanar da abokan ciyayyarka. Ana cin ɗan wake ka rinka ɗiban biyu, ko ana cin nama ka rinka ɗaukar tsoka bibbiyu, to wannan laifi ne a musulunci, ba daidai ba ne, yana daga cikin abu na zalunci. Malamai suka ce kamar yadda za mu ji, sai dai in abinci ne ta yi kai musu, to kai kana da dama ka goya, ko ba haka ba? Na yara shi ba inda yake zuwa bara sai gidan abinci. Da yaga kana cin abinci sai ya zo ya tsaya akan ka, in an zuba ma kana ci yana leƙa kwana, kana ci yana leƙa kwana. Idan ya ga baka ci da yawa ba, ba zai sai ce ka ci abinka naka ne, haka yake cewa. Amma idan ya ga ka fi rabi ka taho ƙarshe, sai ya zumbure ya ƙwace, ce ai ko ka bani. To kaga abinka ne, in ka ci biyu ba laifi ba ne ba ko? Amma in ba naka ba ne, naku ne ku duka, to kaga a nan dole ne ka sanar da su domin kar ka zalunce su. Na taɓa baku labarin an ce wasu ƙabilu guda biyu, ba zan faɗi sunan ba, suka yi tafiya, aka sauke su a wani gari. Mota ce ta lalace musu a hanya, sai mutanen ƙauye suka ba su wajen zama. Da daddare sai aka kawo musu ɗan wake. To su uku ne, ɗaya daban, su biyun ɗaya yarensa ɗaya, shi su kuma su biyun yarensu ɗaya. To shine suka haɗa baki suka canja yare, aka ce a rinka cin bibbiyu. Suka rinka ci bibbiyu, shi kuma wancan ba su san me ma yake ci ba. Da gari ya waye, mota ta gyaru, aka hau aka iso gari, sai kuma imani ya zo musu. An zo rabuwa suka ce to a gaya masa a nemi yafiya. Aka ce masa jiya ɗin nan fa ɗan waken nan fa mu bibbi muke ci. Sai ce a ɗan wake ne, ai ni na ɗauka dambu ne. Saboda shi sai ya danƙa ma ya matse, ya ji maiƙo ya fito yadda yake danna. Da haka dai irin wannan ba a yi, mu kiyaye. To wannan yake nuna maka musulunci ba abin da ya rage, sai dai in kai jahili ne baka karance shi ba. Komai a musuluncin nan akwai.
Amma yau wasu saboda tsabar jahilci, wai musulmi ne zaka ji yana cewa wai a daina matsawa wajen karatun addini. To a rayu dabbobi kenan fa. Duk waɗannan abubuwan musulunci ya koyar da mu, in ba kai na musulunci ba to sai ka je ka ɗauki na wasu. Ko ka je ka koyi cin abinci da hagu na bature dan kana ganin wayewa ne. Yanzu shi wani yana ganin a karantar da ga yadda annabi ya ci abinci, ai an matsa, dole sai an koyi yadda annabi ya ci abinci shekara 1000 da ta wuce. Amma kuma ya je yana koyan turawa su da suke cin abinci da hagu. Su ka san shekara 1000 nawa suka gado wannan daga iyayensu da kakanninsu? Da haka dai ribar rayuwa shine mutum ya san yadda manzo Allah ya rayu kuma ya kwatanta. Domin duk wannan abin da kake gudanarwa a rayuwa fa shine hisabin fa a lahira. Ya ka ci abinci, ya ka rayu, ya ka zauna, ya kai mu'amala, ya ka siye, ya ka siyar, ta yaya kake shiga gida, ta yaya kake fita, su ne rayuwarka gaba ɗaya, su ake rubutawa, su za a je a yi maka lissafi a kansu. A fitar da wanda ka dace da addini a baka lada, wanda kai baragada kai ɗirkaniya, in Allah ya ga dama ya yafe, in bai ga dama ba ya sa a casa ka, saboda bai turo ka duniya ka rayu da ka ba. Me yasa ya turo maka annabin yayi? Dan ka sani, kai aiki, kai kuma ka ƙi. Ka rayu da ka, alhalin Allah bai turo ka ka rayu da ka ba. Da wannan shine. To da haka dai yana daga cikin abin da addini ya kiyaye ya koyar da mu shine babu cuta babu cutarwa, hatta a wajen cin abinci ga irin yadda zaka ci, ga adadin da zaka ci in abu ne wanda ake iya ƙirga shi, ba za ka ƙara ba sai da izinin abokin ciyayyarka. Hadisi mai lamba ta 1325, hadith Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar, an Jabala, daga Jabala. Jabala ya ce kunna bil Madinati, mun kasance a Madina, fi ba'd ahli al-Iraqi, amma tare da wasu mutanen Iraki. Baki ne suka zo Madina, 'yan Iraki. Fa asabana sanatun, sai talauci da fatara ta kama mu. Ma'ana a lokacin sai aka samu kuncin rayuwa. Fa kana ibn Zubair yarzuquna tamra, sai Abdullahi dan Zubairu yake zuwa ya ba mu dabino kyauta dan mu ci. Fa kana Ibn Umar yamurru bina, to idan an kawo dabinan muna ci, Abdullahi dan Umar kuma sau da dama yakan zo ya wuce mu muna cin dabinan. To in ya ga muna cin dabinan, fa yaqul, sai ya ce da mu, inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku sani fa annabi sallallahu alaihi wasallama naha anil iqrani, ya hana goya abinci, goya loma. An gane ko? Ya hana goya loma. Illa ay yasta'dhina ar-rajulu minkum akahu, sai dai fa in mutun ya nemi izinin dan uwansa, ma'ana abokin ciyayyar tasa. Sai ka ce to ni fa yunwa nake ji, dan Allah zan rinka hada biyu. Sai ce ba komai, hada, shikenan. Imam an-Nawawi ya ce qala Shu'ba, Shu'ba ya ce, ma'ana Shu'ba dan Hajjaju, la ara hadhihi al-kalima illa kalimat Ibn Umar. Yace wannan hadisin maganar Abdullahi dan Umar ce. To amma kamar yadda za mu ji malamai sun ce ko da maganar Abdullahi dan Umar ce lafazin, amma ma'anar ta annabi ce, tunda ya ce naha rasul, annabi ya hana. Kaga daga ina ya samu hukuncin? Daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwayar ya ce an Sufyan an Jabala an Ibn Umar naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ay yaqrina ar-rajulu bayna at-tamratayn hatta yasta'dhina ashabahu. Manzo Allah ya hana mutum ya rinka hada loma biyu ko yana gwamawa a lokacin cin abinci sai in ya nemi izinin abokansa. Imam an-Nawawi ya ce hadha an-nahyu muttafaqun alaihi. Wannan hani duk malaman musulunci sun tafi akan sa cewa eh haka ne, ba a so ayi haka. Hatta yasta'dhinahum, sai ka nemi izinin su abokan cin abincinka kamar yadda muka faɗa, sai dai in abincin asali naka ne. Fa idza azinu fala ba'asa, in suka yi maka izini to ba laifi ka rinka hadawa. Waqtalafu, malaman musulunci sun yi saɓani fi anna hadha an-nahy ala tahrimi aw ala al-karahati wal adabi, shin hanin na haramci ne ko kuma hani ne na ba a so kuma saboda ya ci karo da ladabi? Domin duk lokacin da kake cin abinci baka kiyaye ladubban abinci, to mutuncin ka zuba yake. Kana cin abinci yawu yana biyo hannunka, ba a raina ka. Kana cin abinci kana abin da muke cewa ruge, yadda hannunka ya shiga cikin bakinka sannan kake ajalo maka dawo. To zaka rinka dawo mutane da me? Da yawu, kana bata abincin. To sai kaga duk mutane sun kyankyame ka suna ganin kai wannan. Ko kana cin abinci majina tana fitowa kuma kana haka. Duk wannan rashin kiyaye ladubba na cin abinci zubar da mutunci suke. Shi yasa wasu malamai suka ce ba wai an hana ba ne dan haramun ne yin, a'a dan zubar da mutunci yake yi.
Ta aika duk abin da zai zubar da mutunci ya zama me? A kiyaye, ya zama abin a kiyaye. Fa naqala al-qadi Iyad, al-qadi Iyad ya hakaito an ahli zahiri, daga ƴan mazhabar zahiriya, annahu litahrimi, suka ce hani ne na haramci. Wa an ghairihim, wasun zahiriya kuma suka ce annahu lil karahati wal adabi. A'a, dan mutum ya kiyaye mutuncinsa ne, kada yi abin da zai zubar masa da mutunci. An gane ko? Amma wasawabu tafsil, maganar da tafi inganci shine a fayyace zance. Suka ce fa in kana ta'amu mushtarakan bainahum fal qiranu haramun illa bi ridahum. In abincin nasu ne su duka aka ba su, to haramun ne wani ya rinka cin bibbiyu ba tare da sauran sun yadda ba ko sun sani ba. Wa yahsulu rida bi tasrihihim bihi, amma da sun masa izini, to wannan ko sun san cewa ma biyun yake ci, sun gani kiri da muzo kuma ba su ce komai ba, to alamar sun yadda kenan. To amma wa in kana ta'amu li ghairihim aw li ahadihim ishtarata ridahu, idan abincin ba nasu ba ne, mutane ne da yawa suka zo sai wani ya ba su abinci, to kaga asali abincin ba nasu ba ne, dukan su aka ba su, to dole ne a nan ma sai sun nemi junan, sun nemi sahalewar junan su. Ko abincin na ɗaya daga cikin su ne ya ce a zo a ci, to nan ma sai sun nemi izinin sa. To amma wasu malamai suka ce duk da hakan ma in abincin kaɗan ne, amma in abinci ne wanda an san ko loma goma goma kake haɗawa sai ka ci ka bari, wasu malamai suka ce ba sai an nemi izini ba, nan kawai ai ta ci. An gane ko? Amma duk da haka wasu malamai suka ce a'a, ko mun yawan abincin dole ne a nemi izinin juna. To sannan kalmar yaqrinu, mu lura da kyau, a hadisin Abdullahi dan Umar, naha anil iqrani a madadin naha anil qirani, wanda asalin kalmar alqiranu shine daidai. To amma a littattafan hadisi ta zo da al-iqranu a madadin alqiranu. To shine wasu malamai suka ce tunda ruwaya ta zo da haka ba za a canja ba, amma dai dole a yi wa mutane bayani na tahalilin asalin kalmar aluga. An gane ko? Da haka ya ce wa qawluhu yaqrinu ay yajma'u, wa huwa bi dammir ra'i yaqarunu, ko wa kasriha yaqarinu, lugatani, ko kace yaqarinu ko yaqarunu, tare da cewa bi dammi din afsahu, yaqarunu yafi fasaha, amma mutane sun fi faɗar me yaqarinu bil kasri, amma dai bi dammi din afsahu shine wal ma'rufu fil lugha. To sannan wa qawluhu laha anil iqrani, ya ce haka za fil usuli, haka ya zo a cikin littattafan hadisi. Wal ma'rufu, amma sanannen abu fil lugha, a wajen malaman lugha, al qiranu ne ba al iqranu ba. Yuqalu, akan ce a larabci qarana baina shay'aini, qalu wala yuqalu aqarana, suka ce ba a cewa aqarana sai dai qarana. An gane ko? To wannan shine ƙarshen wannan babi, kuma ana nuna min lokaci yayi. Mun zo babi babu fadli tamril Madinati, ko duk da bayi da yawa, amma dai za mu tsaya haka, in Allah ya ɗauki sarki ya kai mu sai mu tashi daga kansa. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.